Me muke nema a duniya? Muna gani ana cin mutuncin addini, mu kasa yin magana. Kada Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ranar da za a yi wata ɓarna wacce ta shafi addininmu ko al'ummarmu ko yankinmu, mu ja baki mu shiru. A cikin kwanakin nan, abin da zai baka mamaki, an kashe musulmi a Mangu mutum 11, amma shugaban ƙasa bai taka ya je ko ya tura wasu wakilai domin su jajanta wa al'ummar musulmi a jihar Filato, jihar Jos ba. Sannan an sake kashe musulmai a Barikin Ladi mutum takwas, wanda duk rahotanni da dukkanin bayanai da jaridu sun rawaito cewa waɗanda aka kashe musulmai ne, amma babu wani wanda ya taso daga villa, tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, domin ya je ya jajanta wa al'ummar musulmi da aka yi musu wannan ta'addanci. Sannan an kashe musulmai a ƙananan hukumu abin nan an kashe musulmai a mutum 40 har da sojoji a wata daga cikin ƙananan hukumomi a nan Jos ɗin dai a cikin waɗannan watanni da suka gabata, wanda wani ko shekara abin bai yi ba, amma mu shugaban ƙasa bai zo ya ainihin wato a wannan kisa na mutum 40 har da sojoji ƙwaya huɗu aka kashe, amma babu wanda ya zo ya jajanta wa al'ummar musulmi cewa an kashe mana bayin Allah, ana jajanta mana akan abin da ya faru. Sannan an zo an sake kashe al'ummar musulmi a Ɗorawan Babuje mutum shida, shi ma a garin Jos a jihar Filato, babu abin da aka yi kuma babu wanda ya zo jajanta mana, ballantana ɗaukar fansa da kuma ɗaukar diyya. Sannan an zo an kashe matafiya 'yan kasuwa a hanyar Pancin Zauje, katuwan mutum huɗu duka an kashe su, amma babu abin da aka yi, babu wani mataki da ainihin wato gwamnati ta ɗauka wajen wannan. Amma yanzu an samu wani abu da ya faru kwana 4 da suka wuce. Wasu 'yan bindiga suka shigo wata anguwa, suka zo suka ainihin wato kashe mutum 29. A wasu ruwayoyi an ce mutum 30. Kuma har yanzu dai babu ƙididdigar adadin musulmi nawa ne, adadin kiristoci nawa ne, amma abin da ya bayyana shine an kashe musulmi, an kuma kashe wanda ba musulmi ba. Wannan shine abin da ya bayyana ƙarara. Balma a ainihin wato bidiyo da ya yaɗu, wanda ni ina da bidiyon yanzu akan wayata, kuma da yawa daga cikin mutanen da suka bibiyi wannan abun suna da wannan bidiyo, an jiyo muryoyi da ake harbin mutane ana saransu, suna kalmar shahada, suna la ilaha illallah, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, wa aka sani da kalmar la ilaha illallah lokacin da musiba ta faɗo masa? Musulmi. Wa aka sani da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una lokacin da musifa ta faɗo masa? Musulmi. Amma abin mamaki, jiya sai ga shugaban ƙasa ya dira a jihar Filato a garin Jos. Saboda munafurci da rashin gaskiya aka hana shugaban ƙasa ya higo cikin gari, aka kafa tanti, aka ainihin wato tara shi da mukarrabansa da suka zo a airport, ba su ma shigo cikin gari ba. Ba a zo kan marasa lafiya da waɗanda aka sassara da wanda aka harba, shugaban ƙasa ya gansu, a tambayi sunanka, me sunanka, a wace anguwa kake, shekarunka nawa, don a bambance tsakanin adadin musulmi da aka yi wannan barna da adadin waɗanda ba musulmi ba waɗanda aka yi wannan barna. Balma abin da zai baka mamaki, waɗanda aka ɗauka aka tafi da su gurin ganawa da shugaban ƙasa domin nuna masa samfur na barnar da aka yi, gaba ɗayansu arna ne, babu musulmi ko ƙwaya ɗaya. Sannan shugaban ƙasa, an yi barna a jihar Katsina, baka je ba. An kashe musulmi a jihar Zamfara, baka taka kaje ka jajanta ba. An saci 'yan mata a Kebbi, baka je ba. An yi a Naija, baka je ba. An yi a Yobe, baka je ba. Nan nan kurkusa a jihar Maiduguri, jihar Borno, bom ya tashi a cikin Ramadan ya kashe musulmi, Allah ne kaɗai ya san abin da aka yi na barna. Na ga gwamna Zulum idansa cike da hawaye yana cewa da mun manta da wannan abun, amma yanzu yana nema ya dawo mana. Jama'a, ku saka ma addu'a game da bala'in da yake faruwa da mu. Amma shugaban ƙasa bai je ba, bai kuma taka kafa ya je jajanta domin ba da tallafi ba. Abin da ya ƙara ba mu mamaki, ya ƙara haska mana bambancin da ake nuna mana a wannan ƙasa da cin mutunci da ake nuna mana da kuma ƙara bayyana a fili cewa arna da kiristoci su suke benefitin wannan gwamnati, su ake taimaka, su aka damu da rayukansu, su aka damu da al'amuransu, shine ya bayyana wani kafiri ɗan Amerika ana ce masa Alex something Alex. Wannan bawan Allah ya fito yana bi riga-riga, yana bi anguwa-anguwa, yana bi coci-coci, yana tunzira Kiristoci da waɗanda ba musulmi ba akan su ɗauki makami su je su ɗauki fansa su kashe musulmi. Ƙarara yake magana, baya ɓoye-ɓoye, a zahiri yake bayyana ta, baya ɓoyewa, amma har yanzu babu wani necessary action da aka ɗauka akan wannan mutum. Gwamnan Plateau ya fito ya nuna an kama shi, amma har yanzu ba mu ga inda aka kama shi da inda aka kai shi da tunanin me za a yi masa, wannan hukunci, wannan ɗauri za a yi masa, wannan hukunci hukuma ya kamata ta yi masa ba. Saboda me? Saboda shi shafaffe ne da mai, ɗan babbar ƙasa ne Amerika, ana tsoron a taɓa shi Amerika ta kawo hari. Ya Allah, idan ba za a ɗauki mataki wajen kare addininka da kare al'ummarka da musulmanka ba, Allah ka wargaza ƙasar gabaki ɗaya, kowa ya je ya gaya wa Allah abin da ya kawo shi. Duk wanda ba za a ɗauki mataki game da gyara al'ummar musulmi da yankunan musulmi da arewacin Najeriya ba, Allah ka lalata ƙasar, kowa ya je lahira ya gaya wa Allah me ya kawo shi duniyar. Me amfanin duniyar? Me amfanin rayuwarmu matuƙar addinin mu yana cikin hatsari? Me muke nema a duniya? Muna gani ana cin mutuncin addini mu kasa yin magana. Kada Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ranar da za a yi wata ɓarna wata ta shafi addininmu ko al'ummarmu ko yankinmu, mu ja baki mu shiru. Wannan mutumin haka ana ji ana gani ba abin da aka yi masa. Banda wannan, wani mutum ya fito shi ma a garin Jos ya yi bidiyo. Na sa wani daga cikin masana ya mun ƙarin bayani game da bidiyon da ya yi. Ya yi bidiyo akalla na minti 9, yana bayani game da cewa lallai yau ɗin nan, yau Juma'a, idan musulmi suka yi da suka fito sallar Juma'a a garin Jos, to za su ga abin da zai faru. Har yake faɗa yana cewa, me kake tsammani idan muka kashe mutum 600 ko mutum 700? Haka ya fito ƙarara yana jan kunnen gwamnan Filato akan cewa lallai dole a dakatar da sallar Juma'a a garin Jos. To don ubanka ba za a dakatar da sallar Juma'a ba? Don abin da za ku je ku yi, ku je ku yi don ubanku, shegu matsiyata marasa mutunci. Kun ɗauka cewa babu abin da za mu iya ne mu? Kun ɗauka mu matsorata ne? Kun ɗauka mu ba za mu iya yin abin da za ku yi ba? Wallahi shege ka fasa. Don uban arne kowaye shi ya fito ya taɓa al'ummar musulmi ko a ina ne, ba a Jos ba, ya ga me za a yi da shi.